Shehin malamin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya yi sulhu da gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf biyo bayan shiga tsakani da majalisar malamai ta jihar Kano ta yi. A daren ranar Litinin aka hango wasu hotuna na haska yadda malaman suka isa fadar gwamnatin Kano, kuma aka shiga aka yi wata tattaunawa ta tsawon sa'a guda. Aka kuma cimma matsaya wadda daga nan ne aka tabbatar da cewar Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa zai ci gaba da kasancewa a matsayin babban kwamandan Hizba a Kano. Wannan dambarwa dai ta biyo bayan kama wata shahararriyar TikTok Murja Ibrahim Kunya, wadda al'amarin ya zo da rudani. Da fara dai tun bayan kama ta, hukumar Hizba ta gurfanar da ita a gaban kotu, daga nan kuma alkali ya umarci da ta saƙiyar ta zuwa gidan gyaran hali. Kwanaki kalilan bayan isar ta kurkuku sai wasu rahotanni suka barke inda suka tabbatar da cewar Murja Ibrahim Kunya an neme ta an rasa a wannan gidan gyaran hali. To sai dai bayan bincike da neman ƙarin bahasi da 'yan jarida suka yi, hukumomin kula da gyaran hali sun tabbatar da cewa sun samu takarda ne wadda ta bada tabbacin cewar a saki Murja Ibrahim Kunya. Wannan ne ya kawo bayan dawowar Injiniya Abba Kabir Yusuf daga ƙasa mai tsarki da kuma doguwar tafiyar da ya yi da isowarsa jihar Kano, sai aka ji shi yana wasu kalamai da ke nuna cewar akwai gyara a yadda hukumar Hizba ke gudanar da ayyukanta, kama daga yadda take daƙumar 'ya'ya mata da kuma amfani da sanduna da kuma wasu al'amura masu kama da cin zarafi a yayin da ta je kama waɗanda ake zargi da aikata baɗala. Hakan ne kuma yasa cikin ƙasa da awanni 24 babban kwamandan hukumar ta Hizba Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, wanda a lokacin da gwamnan ya yi wannan magana yana jihar Kaduna domin tattaunawa kan wata doka da za a yi amfani da ita wurin yin gwaji kafin aure a jihar Kano, ya fitar da wani bidiyo a shafin sa na Facebook inda ya tabbatar da cewar ya lura gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi fishi, don haka ya ajiye mukamin da aka bashi na babban kwamandan Hizba, kuma yana yi wa gwamna da gwamnatin sa fatan alkhairi. A iya cewa waɗannan kalamai na yin murabus da babban kwamandan Hizba ya yi su ne suka buɗe wani sabon shafi na tattaunawa da zazzafar muhawara, inda al'umma daga sassa daban-daban na jihar Kano da magoya bayan jam'iyyar NNPP da 'yan Kwankwasiya aka rabu gida biyu. Wasu na caccakar gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf bisa kalaman da ya yi dangane da hukumar Hizba da ya janyo yin murabus na babban kwamandan ta, wasu kuma na yabawa gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf tare da cewa ai gyara kawai ya ce a yi. Ma iya cewa wannan tattaunawa da majalisar malamai ta shiga tsakani ta kawo ƙarshen dambarwar da aka fara, inda kuma a yau Talata babban kwamandan na Hizba Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya ɗora da aiki kamar yadda aka saba, kuma ya baiwa dukkanin masu aikata baɗala sati 2 a jihar Kano ko dai su tuba su dawo kan siraɗi mai kyau ko kuma su bar jihar ta Kano. Saɓanin haka kuma hukumar ta Hizba za ta ƙaddamar da aiki da kuma kame domin tabbatar da cewar an kori dukkanin baɗala da aikata laifuka a jihar Kano.